Sakina, babi na 21. Bismillahirrahmanirrahim. Sanin kanka ne kaf garin nan babu wanda ya san tushenka. Ka je ka yi tunani mana. Ya saki baki yana kallon Abba ransa a ɓace. Abba ya miƙa masa leda ya ce, "Ungo nan." Ya sa hannu ya karɓa, kafin ya ci gaba da faɗin, "Abubuwan da ka bata ne ɗazu, tunda ba aurenka za ta yi ba. Bai kamata ta amshi kayanka ba. Don Allah ka yi haƙuri ka nemi daidai kai. Sai da safe." Ya juya ya shige gida abinsa ya bar Ɗan Liti a tsaye. Ya ƙara harɗa ƙafafuwansa yana irin murmushin mugunta. Sannan ya ce, "Ko ban zo ba, ita za ta zo wajena. Ko da kuwa kashe ta za ku yi idan ta dawo. Dama ai zuwan nawa na hura kunne ne, ba wai neman da nake da gaske ba." Ya yi ‘yar budurwar dariya ya buɗe motarsa ya shiga. Ya sake faɗin, "Sai ni ɗan gidan Buzu mai shayi. Taɓa ni ka ga tsiya da bala'i." Ya ba mota wuta ya ja ya bar harabar gidan. Hankalinsa kwance. Saɓanin Mama da take ji kamar ta saci jiki cikin daren nan ta je wajen Ɗan Liti, shi ya sa ta yi ta leƙen falo. Amma kash, Abba da Umma sun ƙi tashi har dare ya yi sosai, suna tattauna zancenta. Daren nan ba ta yi barcin kirki ba, saboda baƙin cikin an hana ta fita ganin Ɗan Liti. Gari ya waye, ko alama Umma ta ƙi sakar mata fuska. Sam abin bai dame ta ba. Allah Allah take yi kowa ya kama gabansa, ita ma ta samu ta silale. Ai kuwa Abba na fita ƙarfe 10, Umma ta gama abin da take yi. Ta ɗare gado, kamar yadda ta saba barcin safe. Mama ta gama caɓa kwalliyarta, ta saɗaɗe ta bar gidan, ta kwarara sallama ƙofar shagon Ɗan Liti. Ya taso cike da fara'a yana amsawa, kafin ya ce, "A zatona, ke ma za ki juya min baya ne, har na fara shiga damuwa. Jiya sam ban yi barci ba." Ta dube shi cike da tausayi ta ce, "Ni ma haka Ɗan Liti, ko gyangyaɗi ban rintsa ba. Mai zai sa na juya maka baya, alhalin na san cewa ni ma zan cutu?" Ya zura mata ido a marairaice ya ce, "Abbanki ya nuna baya so na. Ban san yadda zan yi da rayuwata ba Sakina. Kar ki bari ciwon zuciya ya kama ni." Ƙwalla suka taru cikin idanuwanta ta ce, "Ka daina faɗar wannan maganar don Allah. In ka ga na rabu da kai, to sai dai su kashe ni. In daina numfashi. Zuciyata ta kai ga sonka, kuma ba na ra'ayin auren kowa face kai." Ƙwalla suka zubo bisa kuncinta. Da sauri ya ɗauko sabuwar hankicif ya miƙo mata. "Share hawayenki ki daina kuka. Na yarda da ke Sakina, amma mece ce mafitarmu?" Ta ɗan kaɗa kai ta ce, "Zan yi tunani, ka ban ɗan lokaci kaɗan, zan samo mana mafita." Ya ɗaga kai, ya fito ya gyara zaman benci, ya ce, "Zauna ki ji." Ta zauna gefe, shi ma ya zauna ya fuskance ta sosai ya ce, "Mai zai hana ba za ki gaya musu ni kike so yanzu ba?" Ta ɗaga ido ta dube shi, jim, amma ba ta ce komai ba. Ya ce, "Kar ki ji tsoron komai. Kai tsaye ki gaya musu, ke kin sauya ra'ayi, ni kike so. Za a yi miki tilas ne? Dole a baki wanda kike so, don babu wanda zai zauna miki da shi. Idan kuma kina son in rasa raina ne, shi kenan." Ta kaɗa kai ta ce, "Na ce ka daina faɗar rasa rai Ɗan Liti. Idan ka mutu, ni ma mutuwar zan yi. Ka kwantar da hankalinka, insha Allahu, yau zan gaya musu na samu sauyi wanda hankalina ya fi kwanciya." Ya dafa ƙirji ya lumshe ido ya ce, "Kin sa na ji sanyi cikin raina Sakina." Ya buɗe ido ya bi ta da kallo ya ci gaba. "Idan kika yi min haka, kin gama min komai sarauniyata. Ba zan cika baki ba, sai mun yi aure za ki ga tsantsar son da nake miki. Ba na jin akwai wata 'ya mace a faɗin duniyar nan da za ta sami irin gatan da zan nuna miki." Ta yi ɗan murmushi ta ce, "Allah ya nuna mana." Ya ce, "Amin." Ya ɗan gyara zama ya sake faɗin, "Wai Sakina, kin san cewa kin fi kowa kyau a duniyar nan?" Ta saki baki, ido waje ta ce, "Duk duniya? Wallahi duk duniya babu mace mai kyau irin naki." Ta kaɗa kai tana murmushi ta ce, "Ka daina fasa min kai Ɗan Liti, ni na san ban kai ka ba." Ya washe baki ya nuna kansa. "Ni kuma? A'a, ni dai kike son ki fasa wa kan. Ina ni ina ke, kin ganki kuwa? Kin ga wannan ɗan bakin naki ɗagwas, ba ƙaramin kashe min jiki yake yi ba." Ta sunkuyar da kai tana ‘yar dariya.
Ya bi ta da kallo yana shafar haɓarsa. "Mama!" Murya kawai ta ji an yi mata wani gigitaccen kira. Gaba ɗayansu suka kalli mai magana. Ta bi shi da kallo. Babu tsoro ko wata fargaba ta ce, "Ah, Yaya Ali, saukar yaushe?" Ya ƙara tsuke fuska. Ya ce, "Me kike yi a nan?" Ta ce, "Me kuwa? Ba komai. Taso mu je gida." "Ka je, ina zuwa." "Ina wasa da ke ne? Na ce ki taso mu wuce." Ta dubi Ɗan Liti suka haɗa ido ya ce, "Tashi ku tafi. Sai wani lokaci ko?" Ta ɗan numfasa ta miƙe ta wuce. Yaya Alin da ke tsaye ya bi ta da sauri ya same ta. "Mama, wai mafarki nake yi ko kuwa gaske ne?" Ta yamutsa fuska. "Da aka yi me?" "Zaune na ganki ƙofar shago kina hira da wani." "Wani? Baka ma san Ɗan Liti ba?" "Shut up, don Allah. Waye Ɗan Liti kike gaya min magana ba daɗi? Hauka kike yi ne? Ina mutunci ga 'ya mace tana hira da maza a ƙofar shago, gaban jama'a? Ban san ki da wannan ba. Yaushe kika canza, mama?" Ta ɓallo masa harara ta ja dogon tsaki. Ta kwashi sauri ta wuce shi. Shi ma ya biyo ta yana faɗin, "Ban gane nufinki ba." Ta juyo ta dube shi ta ce, "Wai menene Yaya Ali? Shi kike so? Ai ka ji, menene na sake tambaya?" Ya ƙara cika da mamaki. "Ban fa gane shi kike so ba mama. Ina Al'amin ɗin?" Ido jajir ta dube shi. "Kai ka san wannan suna. Don girman Allah ka ƙyale ni da tambayoyin nan." "Ba zan ƙyale ki ba mama. Hassali ma sai na gaya wa su Abba. Wannan ai zubar da mutunci ne da cin amana. Me ya tsone miki ido a wajen Ɗan Liti? Ke ma kin shiga sahun 'yan matan da yake ruɗa da kyansa ne?" "Kaina ya ɗaure mama. Allah ya sa abin da nake gani da ji ba gaskiya ba ne." "Da gaske ne Yaya Ali. Kuma ko baka gaya wa su Abba ba, ni da kaina zan gaya musu." Ta zura da gudu ta bar shi tsaye, shaƙare da mamakinta. Kafin ya iso gida, kansa ya kusa fashewa saboda tunani da al'ajabi. Roƙon Allah kawai yake yi Allah ya sa mafarki yake yi. Kai tsaye sashen su mama ya zarce. Suna tsakar falo, Umma ta turke ta da tambaya. "Idan baki gaya min inda kika je ba, sai na sumar da ke yau a gidan nan." Ya yi sallama. Umma bata iya amsawa ba, saboda ɓacin ran da take tare da shi. Ya ce, "Yanzu na koro ta daga shagon Ɗan Liti. Suna zaune bisa benci suna hira Umma. Yaushe mama ta sauya haka?" Tuni Umma ke sallallami. Ta dafa ƙirji ta ce, "Shagon Ɗan Liti kika koma mama? Mu kike so ki zubarwa da mutunci a garin nan? Ai kuwa baki isa ba, baki isa ba mama." Ji kake tim ta rufe ta da duka ta ko'ina. Kafin Yaya Ali ya kawo mata ɗauki, ta sha ɗan banzan duka. Kukanta ya watsu cikin sashen mutanen gidan, da ƙananan yara suka sheƙo don ganin me ke faruwa. Al'amarin ya ɗaure musu kai. Ganin mama na birgima tsakar falo tana tura hannayen Yaya Ali da ke ƙoƙarin rarrashinta. "Wa ya mutu Ali?" suka tambaya. Yayin da Umma ta fito daga ɗaki ɗauke da wayar rediyo, kafin su yi aune, ta fara tsula mata. Haba, gaba ɗaya matan suka cafke hannun Umma. "Hajiya Halima, lafiya wannan abu haka? Me ta yi da zafi irin wannan duka?" Umma na haki ta ce, "Wai yarinyar nan ita ce za ta siyar mana da mutunci? Ta rasa wanda za ta tsaya da shi sai Ɗan Liti." "Ɗan Liti? Waye Ɗan Liti?" "Ɗan gidan Buzu mai shayi mana. Yau kwana 3 kenan muna fama da ita, ta rabu da yaron nan, ta ƙi. Jiya ya zo ƙofar gidan nan, Alhaji da kansa ya same shi ya gaya masa tana da rana a kanta, shi ne don ɗibar albarka ta bi shi shagonsa. Yanzu Ali ya ganta ya koro ta. Wace irin tijara ce wannan saboda Allah?" Tuni suke kallon juna suna tafa hannu. Hajiya Hajja ta ce, "Ɗan Liti kuma? Waye bai san tarihinsu ba a garin nan? Yaron da tun tasowarsa garin nan ba su da aiki sai ɓata 'ya'yan mutane. Ko da ba ki da wayo sosai, ai kin yi ɗan hankalin da za ki gane Buzu mai shayi ƙasurgumin kwarto ne. Shi kuwa Ɗan Liti, ƙananan yara sau nawa ana kama shi da su? Ko kin manta ranar da dubu ta cika suka ci shegen duka? Ɗan Liti ya sha da ƙyar, shi kuwa Buzu ya shura barzahu. Me ya dawo da shi kike kwaɗayi da har idonki ya rufe kika kasa duban ƙazantar da ke tare da shi? Duk ba ma wannan ba, kina nufin za ki fasa auren Al'amin ne?
Umma ta ce, ƙarya take yi, sai dai bayan ranmu. Bari kuma Alhajin ya dawo. Yau ɗin nan zai maida ta Mina, tunda zaman naki a nan abin da ya haifar kenan. Ta tashi da gudu ta faɗa ɗakinta, har da danna sakata, ta bar su nan suna maida yadda aka yi. Shi dai Yaya Ali, tunda ya sunkuci jakarsa ya faɗa ɗakin mahaifiyarsa, bai sake kyakkyawan motsi ba, sai tsabar tunani. Muryar mahaifiyarsa ya ji a kansa tana faɗin, kai kuma yaushe ka shigo garin? Firgigit ya dube ta. Na'am? Ta zura masa ido. Na ce yaushe ka zo? Ya sauke gwauron numfashi ya ce, zuwa na kenan inna. Ciwon da ya sami mama, ai ya same ni, domin jininmu ɗaya. Gafara can, sakarai, kai ka san wannan. Da su ma sun san cewa jininku ɗaya, ba a hana ka aurenta ba. Ai saboda haka ban ga dalilin dogon tunanin da kake yi ba, don daga ita har iyayenta ba su san kana yi ba. Gara tun wuri ka hankaltu ka gane cewar alhakinku ne ya kama su, don ba haka ba ina mama ina ɗan Liti, marasa asali da tushe, ga tarin abin gori da na kunya a jikinsa. Ya dafa goshi idanuwansa suka ƙara kaɗawa. Ya yi hucin zafi ya dube ta. Duk wannan maganar bata taso ba inna. Abin da nake so ki gane shi ne, muddin mutuncin mama ya zube, to martabar gidan nan gaba ɗaya ta faɗi. Ashe kuwa dole in damu, tunda ni ma ɗan gidan nan ne. Gashi kuma mama ta ɗauko hanyar baɗa mana ƙasa a ido. Ta ce can dai za ta baɗa wa iyayenta masu kwaɗayi. Ban sa a ka ba, balle ya dame ni. Wahalar banza kake yi. Da ma ruwa da abinci ka samu ka ci, da ya fiye maka wannan sakarcin. Ya sake dafa goshi yana kaɗa kai. Me yasa innarsa ba za ta gane ba? Takaici ya ƙara kama shi, ya sunkuci jakarsa ya koma ɗakinsu. Hajiya Gaji ta shigo saboda gulma ta ci gaba. Sharri kala-kala suka yi ta jifar uban dawaki da su. La'asar Abba ya dawo gida, ya iske idanuwan Umma sun jirkita sun yi jajir, ga kumburi sun yi. Ko bai tambaya ba ya tabbatar akwai abin da ke damunta. Don haka ya kasa cin abincin da ta kawo masa. Ya zura mata ido ya ce, kamar akwai abin da ke damun ki Sadiya. Ta ce akwai matsala Alhaji, amma ka ci abincin sai mu san abin yi. Fuskarki ta bayyana tashin hankalin da ke tare da ke. Ban jin abincin nan zai iya wuce min ba tare da na ji damuwarki ba. Gaya min uwar gida, ni kaɗai gare ki, wanda zai saurari kukanki. Ta ɗan yi murmushin ƙarfin hali ta ce, Mama za ta siyar mana da mutuncin mu a garin nan. Gara ka ɗauke ta ka maida ta Mina ko Abuja ta zauna can har zuwa lokacin bikinta. Gabansa ya faɗi ya ce, me ta yi? Ba ta daina zuwa shagon yaron nan ba. Yau Ali da kansa ya koro ta tana zaune bisa benci suna hira. Benci fa, a ƙofar shagon bakin titi. Kamar mama? Yadda muke a garin nan, take zama tare da ɗan Liti? Ta goge ƙwalla. Ina zan sa baƙin ciki Alhaji? Anya kuwa mama ce ke aikata wannan abu? Hankalin Alhaji ya yi mummunan tashi. Ya fuskanci Umma da kyau, ya sanyaya murya ya ce, ki daina zubda mata hawaye Halima, ke mahaifiyarta ce, sai abin ya ƙara wargaje mata. Ba yin kaina ba ne Alhaji. Hawayen ke tilasta wa kansu zubowa. Ya ce duk da haka, ki rinƙa daurewa kina mata addu'a. Insha Allahu gobe zan maida ta Mina, ko ta ƙi ko ta so, dole ta zauna. Ni abin da ban gane ba shine, tana nufin ta fasa auren Al'amin ne? Idan wani abu ya yi mata, ai sai ta yi bayani. Ba wai ta nemi ta maida mutane sakarkaru ba. Ina take ne? Ta ce tana ɗaki a kulle tun safe da ya koro ta. Haushi ya sa na yi mata duka, har yanzu ba ta fito ba. Ya miƙe cikin fushi ya nufi ɗakin ya buga da ƙarfi yana faɗin, tashi ki buɗe ƙofar nan. Tana buɗewa ya cafko hannunta ya jawo ta zuwa falonsa. Hakan ya sanya mama ci gaba da tsiyayar hawaye. Ya cilla ta tsakar ɗakin, ta zube gefen ummanta. Ya zura mata ido ya ce, ashe wani lokaci zai zo da za mu ce ki bar abu ki ƙi bari mama? Kin dai san maganar aurenki da Al'amin ko? To yanzu nake so ki gaya min manufarki ta bin ɗan Liti shagonsa. Gaya min in ji, tun kafin mu tara 'yan kallo. Ta yi ƙasa da kai, kukanta ya ƙaru. Abba ya daka mata tsawa. Kuka na tambaye ki? Ki gaya min dalilin bin sakarin yaron nan na ce. Ta ci gaba da share ƙwalla tana mutsu-mutsu rashin gaskiya. Leɓen tana makyarkyata ta ce, Shi, to masu sauraro.